Shidda, tsatsefa geme. A yi dalili da hadithi Usman radiyallahu anhu, zancen Usman, yardar Allah ta tabbata gare shi, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ya kasance ya halulu biyatihi, yana sassefa gemansa. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito shi, wa Turmuziyu da Turmuzi, wasu hawu ya inganta shi. Dalili na biyu, an Anas radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Anas yarda Allah ta tabbata gare shi, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ya kasance iza tarba, idan zai yi alwallah, a haza kaffan, yakan riƙi tafi, min ma'in, na ruwa, fa'adkhalahu, yakan shigar da shi tata hankihi, ƙarƙashin haɓanya tai, fa'allulu bihi, yakan tsatsefe, bihi, da ruwan, wakala yana cewa, haka za amruni rabbi, haka Ubangiji na ya hore ni, azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka. Rawahu Abu Dauda, Abu Dauda ya rawaito shi, wa Baihaqiyu da Baihaqi, wal Hakim da Hakim. Dalili na uku, liƙauli Umaru bin Yasir, zancen Umaru ɗan Yasir, wa qadista garaba minhu, da suka yi al'ajabi gare shi, ya halulu liyatihi, yana sassefa gemansa, wa ma yamna'ani, me zai hana yin sassefa geme na? Wal qadara aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hallilu liyatihi, yana sassefa gemansa. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi, wa Turmuziyu da Turmuzi.